Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai suna na Ali Raps unguwa uku. A labaran namu na yau kuwa, ɗan wasan gaba Victor Osimhen na dab da tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Ɗan wasan gaban na Najeriya zai samu euro miliyan 10 a shekara akan kwantiragi har zuwa watan Yunin shekarar 2026, in ji jaridar Sky Sport. An bayyana cewa ɗan wasa Renato Sanches zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma an kammala yarjejeniya, an gama. Zai tafi ne a matsayin aro tare da wajibcin sayansa idan ya buga wasanni sama da 30. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma za ta biya euro miliyan 12 da ƙari, in ji jaridar Foot Mercato. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ta cimma yarjejeniya tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Middlesbrough domin siyan ɗan wasa Chuba Akpom. Ajax za ta biya euro miliyan 12 da ƙarin euro miliyan 2, in ji ɗan jarida David Ornstein. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan na gab da cimma yarjejeniya domin siyan ɗan wasa Marko Arnautovic daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna a kan kuɗi kusan euro miliyan 10, in ji Di Marzio. An tabbatar ɗan wasa Moises Caicedo ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kan fan miliyan 115. An cimma yarjejeniyar kuma an shirya yi masa gwajin lafiya a London. Caicedo zai rattaba hannu kan kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea har zuwa Yunin shekarar 2031. Yarjejeniyar kuma za ta haɗa da zaɓin ƙarin shekara ɗaya har zuwa Yunin shekarar 2032. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta karɓi jimillar fan miliyan 115 a matsayin farashin cinikin ɗan wasa Caicedo zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Union Berlin tana tunanin zawarcin ɗan wasa Leonardo Bonucci, wanda baya cikin aikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus kuma baya tare da ƙungiyar farko ta tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ɗin. Tattaunawa tana gudana kawo yanzu. Bayan yarjejeniya Gosens da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, buri na gaba zai zama ɗaukar ɗan wasa Bonucci. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na shirin gabatar da mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga a matsayin sabon golanta a mako mai zuwa. An kammala cimma yarjejeniyar tuntuni. Kepa zai zama golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kan yarjejeniyar aro ba tare da wajibcin sayansa ba. Zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ne bayan aransa ya ƙare a watan Yunin shekarar 2024. An gama yarjejeniya kuma an kammala komai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG sun cimma yarjejeniya a kan cinikin ɗan wasa Leandro Paredes. Kuɗin cinikin an bayyana cewa zai kama biyan euro miliyan 5. Roma ta ba Paredes albashin euro miliyan 4.5 da ƙari a duk kakar wasa. Kuma tuni ƙungiyar ta ƙasar Italiya ta miƙa wa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2026. An bayyana cewa ɗan wasa Neymar Junior zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia. An bayyana kuɗin cinikin ya kasance biyan euro miliyan 90 da ƙari ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. An bayyana ƙungiyar ta ƙasar Saudi Arabia ta bai wa ɗan wasan ƙasar Brazil ɗin kwantiragin shekaru 2, amma ana ci gaba da tattaunawa akan ƙarin tsawaitawar shekara ɗaya. Bayan shekaru 6 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, zaman ɗan wasa Neymar Junior a Paris yanzu zai ƙare. A wani furci da yi, mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Rafa Yuste ya bayyana cewa ga ɗan wasa kamar Joao Felix ya ce yana son ya buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wasa, hakan ya sa mu jin alfahari, in ji mataimakin shugaban. Ya ƙara da cewa hakan yana nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana cikin matsayi mai kyau. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Sergio Ramos ya rage taki ɗaya ya kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Club America. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Club America ta fara tattaunawa domin ɗaukar ɗan wasa Sergio Ramos, wanda yake kan kyauta a wannan bazarar bayan kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ya ƙare. Tattaunawa tana ci gaba sosai. Ƙungiyar za ta biya shi albashin dala miliyan 7, ciki har da ƙari. Tuni ta ba shi tayin kwantiragin shekara ɗaya da zaɓin ƙarin shekara har zuwa shekarar 2025.
Yanzu komai ya rage ga ɗan wasa Ramos ya yanke shawarar makomarsa. Ramos yana da tayi daga ƙungiyoyin Saudi Arabia wanda suka hada da ƙungiyar Al Hilal, Al Ittihad da kuma ƙungiyar Amurka Los Angeles da kuma wasu ƙungiyoyi daga ƙasar Sifaniya. An bayyana cewa yanzu haka hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta yi wa ɗan wasa Kylian Mbappe alkawari idan ya sabunta yarjejeniya da ƙungiyar a kan sabon kwantiragin da zai ci gaba da zama a filin wasa na Parc des Princes har zuwa watan Yunin shekarar 2025. PSG ta yi alƙawarin Mbappe zai bar ƙungiyarta ya koma duk ƙungiyar da yake so a lokacin bazarar shekarar 2024 idan ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar. PSG ba sa son rasa ɗan wasa Kylian Mbappe a kan kyauta. Tattaunawa da ɗan wasan tana ci gaba da gudanuwa tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton na iya komawa zuwa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United domin neman siyan ɗan wasan tsakiyarta Tyler Adams, bayan yarjejeniyar komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ruguje, in ji jaridar Independence. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na shirin zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt, Randal Kolo Muani, bayan ya riga ya amince da yarjejeniyar sirri da ƙungiyar ta Paris. An bayyana cewa tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta cimma yarjejeniyar sirri da ɗan wasa Randal Kolo Muani. Yanzu abin da ya rage shine ta miƙa tayinsa a hukumance ga ƙungiyarsa ta Eintracht Frankfurt, in ji jaridar Sky Sport Germany.
Shin ko kun san inda za ku samu data mai sauƙin farashi da kuma auki? Ina masu matsalar data ko son fara kasuwancin data? Hohoho, ga dama ta samu. Za ka iya farawa da jarin ₦500 kacal a kamfanin Fasbir Data. Datar Fasbir tana da ƙarfin network da auki tare da ƙargo. Muna sayar da kowane kalar data kamar MTN, Airtel, Glo, kai har da ma Nine Mobile a sauƙin farashi. Abin da ya rage muku kawai ku shiga browser wayarku, ku danna fasbir.com.ng, ku yi rajista domin more naku garaɓasar. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu da lambar waya kamar haka: 08061174333. Fasbir Data, mai sauƙin farashi a ko'ina a faɗin duniyar nan.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da Nine Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.